يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات.
الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna safiyar Laraba 21 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1444 daidai, wanda ya daidai da 12 ga watan 4 shekara ta 2023. Wannan kuma in Allah da shi ne kaset na 59 cikin jerin karatuka na tafsirin Alƙur'ani mai girma da ake gabatarwa ga 'yan uwa mata a wannan makaranta ta mai albarka ta Darul Hadisi Salafiya, wadda ke nan before Madarka Ciro Gaskiya a Zaria, Kaduna State, Nigeria. Taken karatun shine Alƙur'ani mu'jizar mu'jizoji. Allah shi mana gaba ya datar da mu, ya ji kan malam Albani da ya assasa ta. Idan ba manta muna tafsir cikin suratul Maryam, a inda jiya muka zo zikir Musa, inda Allah ya fara bai mana bayani game da ambatan Annabi Musa. Mun kwana ne mana bayani ga asalin root, wato asalin Annabi Isa koko Bani Isra'ila da ake magana, inda Allah karance mana wadhkur fil kitabi Musa. Allah ya ce manzon Allah ya karanta ya ambaci Annabi Musa cikin wannan littafi din, wato Alqur'ani. Innahu kana mukhlasan. Annabi Musa ya kasance na musamman, shine mukhlas, wanda Allah ya keɓance shi dan kansa, kamar da Allah faɗa cikin su Taha, wastana'tuka li nafsi, wato Allah ya keɓance shi dan kanshi musamman. Akwai kyarce kuma innahu kana mukhlisan, lamun ay mato sali ƙasa, wato ya kasance mai ikhlasi, yana tsarkake Allah wajen bauta, yana kaɗaita Allah da bauta. Dukkan su kuma wajen zai ɗauka ko dai mukhlisan ko mukhlasan. Wa kana rasulan, Annabi Musa ya kasance ɗan aiken Allah ne, nabiyan kuma annabin Allah. Duk yana da wannan daraja ta kasance shi ar-rasul kuma annabi. Ina fata an fahimta. Mun taɓa bayani da tattaunawa tsakanin bambanci tsakanin rasul da annabi. Magana ce mai tsawo sosai, sai dai fa'ida ta ‘yan kaɗan ce. An ce rasul shine dukkan wani annabi da aka aika shi zuwa ga al'ummar da suke da saɓani a aƙidance. In an ce rasul, annabin da aka aika shi zuwa ga al'ummar da suke da mene saɓani a aƙidance, kamar Annabi Muhammad an aika shi zuwa Qurayshawa suna da saɓani a aƙida, kamar Banu Isra'ila, Annabi Isa, Annabi Musa an aika shi zuwa ga masu saɓani akan aƙida da sauransu. Nabi kuma shine annabin da aka aika cikin al'ummar da ba su da saɓani, sai dai sun lalace ne. Aƙida ta Islamiyya suke amma kuma sun lalace, za a gyara. Wannan ɗaya ce daga cikin bambance-bambance tsakanin annabi da manzo.
Amma akwai bambanci da malamai suka kawo. Allah ya ce wa nadainahu min janibi durul ayman, mun kiraye Annabi Musa daga gefen dutse ɓangaren dama. Min janibi dur, at-tur shine aljabal, kuma al-ayman ta ɓangaren dama. Duk da dutse bai da hagu bai da dama, ko dutse na da hagu da dama? Ai bai da hagu da dama ko? Yawwa. To amma kamar yadda Allah faɗa shi suratul abin nan, ba suratul Qasas ba, inda Allah suratul Qasas Allah ke cewa kira Annabi Musa ne a wajen wata bishiya. To inda Annabi Musa ya tsaya tsakanin shi da shine akwai hagu da dama. To ta ɓangaren daman ne Annabi Musa ya ji kiran Allah Maɗaukakin sarki, ya ji maganar Allah Maɗaukakin sarki da sauti da komai. Ina fatan fahimta. Allah ya kira Annabi Musa, Annabi Musa ji maganar Allah cewa kai Musa ni ne Ubangiji, ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dhikri. Annabi Musa ji magana. Wa qarrabnahu, muka kusanto da shi kusa da mu najiyan, halin muna ganawa da shi da Allah Maɗaukakin sarki. Annabi Musa ya samu wannan daraja a tsakanin annabawa, babu tafinta, babu mala'ika da tsakaninsa sanda aka fara masa wahayi, kai tsaye Allah ya magana da shi. Wannan ko ba ƙaramar daraja ba ce. Allah ce wahabna lahu min rahmatina, Allah ce daga cikin rahamanmu muka yi wa Annabi Musa baiwa. Akhahu, baiwar ba kamar ta Annabi Ibrahim da aka bashi ‘ya'ya Isaac da Yaquba ba. Annabi Musa baiwar da aka mai shine muka bashi ɗan uwansa akhahu Haruna, muka bashi ɗan uwansa Haruna nabiyyan, muka sa shi zama annabi shi ma. Allah samu dace. In za ku tuna sautu Daha, Annabi Musa da Allah ya kashi zuwa banu Isra'ila ya roƙi Allah abubuwa da yawa. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli Haruna akhi ushdud bihi azri wa ashriku fi amri kay nusabbihaka kathira wa nadhkuruka kathira. Annabi Musa yayi wannan addu'a. A wata sura ma Allah cewa yake an Musa sai ce wa akhi Harunu huwa absahu minni fa arsilhu ma'iya, huwa absahu minni lisanan fa arsilhu ma'iya ridan yusaddiquni.
هو أفصح مني لسانا فأرسله.
Cewa dan uwana Annabi Haruna ya fi ni fasaha. Allahu akbar. Kaji annabawa kenan malam. Ba so yake tattara mukaman da ya riƙe shi kadai ba, abin da yake buri shine saƙon ya kai. Da haka ga wani da ya san cewa idan yana cikin kai saƙon, saƙon zai fi tafiya, sai ce ya inviting ɗin shi a cikin maganar. Ya roƙi Allah cewa a sa mai Haruna ya zama abokin tafiya don ya fi shi fasahar magana. Ina fata an fahimta. To wannan addu'a da yi da wannan sota ɗaya da sotar ƙasar, sai Allah ya ce mashi to mun ji mun aika maka, mun baka ɗan uwanka tun da ka roƙa, shi ma an mai da shi annabi. Ko ta faɗin yana kana wa'azi yana ƙarfafa ka ɗin. Ina fata an fahimci wani abu. Shine Allah ya ce wa habna lahu min rahmatina, muka bashi baiwa, muka baiwa daga cikin rahaman mu, muka bashi akhahu Haruna nabiyya, muka bashi ɗan uwansa Annabi Haruna ya zama annabi. Ina fata an fahimta. To abin da kenan kamar da muka fara bayani jiya game da Annabi Musa, in za ku tuna mun ce Annabi Musa na ga cin anbiya bani Isra'ila, ko muka ce menene wane ne Isra'ila ma? Annabi Yaquba. Ga can Allah na fara ta Ali Imran ko? Me Allah yake cewa? Kullu ta'ami kana hillan li bani Isra'ila illa ma harrama Isra'ilu ala nafsi min qabli an tunazzala Taura. Ina fatan fahimta. So daga tsan annabi Isma'il, annabi Isra'il Yaqub, aka samu yan shi guda nawa? 12, 11 duk da Annabi Yusuf din, ‘ya'ya 12. To daga nan ne Ibani Isra'il suka haɓaka. Annabi Yusuf haka Yana ga cin an biya bani Isra'ila. Ko mun ci wani abin ko? Bayan Sisu sun wuce, sannan su Annabi Musa alaihi salatu wassalam suka biyo baya, har ya zama lokacin da Annabi Musa zai bar Banu Isra'il, zai bar Misra, yake cewa Annabi Yusuf ya ba da wasiya cewa idan har Banu Isra'ila za su tashi su bar Misra, kenan mewa Allah sanar da shi haka din kenan. Annabi Yusuf ya ce a kwakula gawar shi daga Misra a tafi da ita. Aka rashin sa'a da za a tashi tafiyar, sanda Allah ya ba Annabi Musa dama cewa ya fita da shi da Banu Isra'ila, kamar da Allah ba mu labarin sautu shu'ara'i. Kun fahimta? Sai aka ce to amma ba san ga Yusuf ya ba da wasiya cewa a tafi da gawar shi, ina gawar, ina kabarin shi yake? Aka nema aka rasa wanda ya san da kabarin Annabi Yusuf yake. Kun san ƙasa ba ta cin jikin annabawa ko? Ba ta cikin jikin annabawa. Kai ba annabawa ba, akwai mutanen kirkin da ƙasa ba ta cin jikinsu a wannan al'ummar. Duk mai haƙar kabari ko masu so ne irin za a ba da, in za a yi wani aiki a makabarta, in a tashi makabarta, akwai wanda ga an haƙo su zagan su lafiya lau suke har yanzu. Za ga har da jini, har da gashi, za ga cikin liyaliya, mutum gashi na a kabari lafiya lau. Kun fahimta? Ɗalha ɗan Ubaidullah ko Zubair bin Awam, cikin su biyun wanda aka yaƙin Jamal da su. Wataran wani Zubairu, Abdullahi Zubair bin Awam, ɗan shi Abdullahi warki cewa baban shi na cewa ku zo ku cire ni daga wajen nan, ruwa na cutar da ni. Ina fata an fahimta. Suka je aka nuna masu kabarin, daidai kabarin ya sace ba a gane ba, sai wani nuna masu, sai suka ga ruwa yana kwanciya a wajen. Shine aka haƙo shi, gashi nan lafiya lau, iyaka kafa shi ne ta fari inda ruwan ke taɓa shi. Akwai bayan Allah irin haka malam. Eh, akwai bayan Allah. Kamar yadda muka faɗa farkon suran, tana ita sura tana bayani cewa gwargwadon ƙimarka da darajarka da Allah, gwargwadon bautar da kake masa, gwargwadon iya sunkuyar da kai da ƙanƙan da kai da kake ga Ubangiji, gwargwadon irin bautar da gwargwadon matsayin da ka samu. Kun fahimta? Yawwa, gwargwadon abin da aka samu da gwargwadon bautarka da ƙanƙan da kai. Allah samu dace. Ina so in gyara mutane wata Hausa da ji ana ta magana cewa wai annabi na ƙasƙantar da kanshi ga Allah, ko kuma ina fahimtar kalmar ce ta rubuce mutane, akwai ƙanƙan da kai, akwai ƙasƙantar da kai. Ƙanƙan da kai shine ba ƙasƙanci ba. Ina fatan fahimta. Ƙasƙan ai ba kalmar tana rikice mutane. A ce wannan mai ƙanƙan da kai ga Allah, da a ce wannan ƙasƙantacce ne ga wajen Allah. Allah bai umarce mu da haka ba, amma akwai ƙanƙan da kai. Gwargwadon kan kake ƙanƙan da kai ga wajen Allah, gwargwadon kima ka wajen Allah, gwargwadon kake bauta masa, gwargwadon kima ka wajen Allah. Allah sa kun fahimci wannan abu. Don haka a cikin wannan annabi ma akwai haka. So Annabi Musa sai ya samu wata tsohuwa ta ce ta san kabarin, amma ba za ta nuna ba sai an ba ta aljanna. Wata tsohuwa tukuf ta ce wallahi na san kabarin, kuma ba zan nuna ba sai an bani aljanna garanti tukuna. Akai akai da tsohuwa ta ce ina. Annabi Musa ce to ke baiwa Allah ina zan yi wani abu, aljanna ba tawa bace, ta Allah ce, Allah kaɗai ke bayarwa. Amma ki sa mun sharaɗin sai na baki aljanna, ni ta zan baki aljanna. Allahu akbar jama'a, Allahu akbar. Annabi Musa yana daga cikin ulul azmi minar rusul, kamar da Allah ya faɗa, fasbir kama sabara ulul azmi minar rusuli wala tasta'jil lahum. A cikin annabawa bayan Allah akwai wasu guda biyar da Allah ya ware ya sa masu suna mene? Ulul azmi, ma'abota himma da ƙwazo, masu ƙima, first class cikin annabawa. Akwai wasu guda biyar da Allah ya ware, ya kira su a cikin suratul Ahzabi, ya kuma kira cikin suratul Shu'ara. Ina fata an fahimci wannan abun. A jeransu wannan su ne annabi Nuhu ko Anan inna auhayna kama auhayna ila Nuhin
إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى موسى وعيسى وعيسى.
wa auhayna ila Musa wa Isa wa Annabi Nuhu, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Muhammad. Wannan su ne ulul azmi. Guda nawa? Annabi wane? Annabi Nuhu. Sai wane? Annabi Ibrahim. Sai Annabi Musa. Sai Annabi Isa. Sai waye? Sai oga kwata-kwata kenan. Eh, mai kwashewa duka kenan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine na biyar. Wannan su ne mene? Ulul azmi na rusuli. Ba wani wanda ya fi wa'annan mutane daraja wajen Allah. Amma ɗaya daga cikinsu shine Annabi Musa, zai wani aiki da magabacin shi Annabi Yusuf ya ce a yi, kuma a shari'a ya halasta, amma wata sashe ɗin aljanna ya ce wallahi ba zai iya ba. Ka bani aljanna Musa a nuna ta, ya ce shi dai aljanna ba tashi bace, ba zai iya bayarwa ba. Lahu mulku samawati wal ardi, mallakar samai da ƙasa ta waye jama'a? Akwai wanda ya Allah da ya tare da Allah akai? Eh, ba wanda ya tare da Allah a mallakar wani abu, ko akwai? Eh, to akwai wanda ya sai ba da wani abu a cikin mulkin Allah ba Allah din ba? Kuna fahimta ta? Yanzu mu ɗin nan mutane da aljanu da duniya da lahira da sama da ƙasa da arzikin da kenan nawaye duka gaba ɗaya? Kamar ba ku fahimta ba ko? Akwai wanda ya tarayya da Allah wajen mallaka wani abubuwa? To kina akwai wanda ya tarayya da Allah wajen bayar da wani abu a cikin su? Ina so wannan ya zauna a ƙwaƙwalwarku ne, musamman irin sharrin da 'yan ɗariƙa tsinannun sufaye suka shuka wa mutane, masu nuna cewa akwai masu tarayya da Allah a cikin wannan duniya da tasrifi da suka ga dama. Annabi Musa ya ce ba zai iya ba. To da Allah ya tattauna da suke yi, sai Allah ya koma mala'ika Jibril ya ce to Allah ya ce kai mata bishara an ba ta aljanna ɗin, ta nuna kabarin. Sannan Annabi Musa ya ce mata baiwa Allah, eh, Allah ya ce ya baki aljanna, nuna kabarin. Sannan natija ta ɗan da sanda ta ƙyaƙƙyaƙ ta motsa ƙyaƙƙyaƙ ta zo ana bin ta ri banu Isra'ila, ana ta binta ta ɗan loka nan, sannan ta zo da sanda. To ku da haƙa nan wajen ana haƙawa. Ka san akwai tsofaffi malam, yadda ka san suna duba saboda gogewa a rayuwa malam, sun san abubuwa da yawa. Ana haƙawa sai ga Annabi Yusuf, sannan suka ɗauke shi suka tafi da shi. Wallahi wannan darasi ne mai kyau, amma sai ka ji oh inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, zuƙi ta malle. Wai wannan Shehu wai mai Kano a gane yake, kuna fatan fahimta. Wani Shehu mai Kano bidiyo na akan YouTube, wai yana magana cewa to in dai kana ɗariƙan mu ko to kana sallah ko baka sallah, na sa ka aljanna. Wallahi ai ban san zan wani gada na zo muku da bidiyon kun ji, amma wata zan samu ku bidiyon ku ji ku gani. Wai in dai kana ɗariƙan mu ko to kana sallah ko baka sallah, na sa ka aljanna, duk na sa ku cikin aljanna. Kai wo kuma suka yadda. Ka san Allah ya ji kan Malam Abrahaman Abdul Khaliq, wani malami ne a Kuwait, ya rubuta littafi Al-Fikr Sufi, ya ce duk wanda ya ɗariƙa sati ɗaya sai ya taɓo. Ɗariƙa ta sati ɗaya, asalin ɗariƙa ba waɗannan ƴan mahabba wa dabba ba, ƴan aribi arima a shaƙi masu ba.
Yarima a sha kiɗa.
Duk wanda ya ɗariƙa irin ɗariƙar da suke ɗin nan, in dai kai ta sati ɗaya to ƙwalo ka sai ta taɓo. Wallahi to in ba mahaukaci ba, kawai wani tsoho da ƙyar ke tsaye mayunwaci, wai ya ce wai kawai ya dube ku ya ce ya ba ku aljanna, sai kuma aka yi mai kabbara madan a kai shi gidan mahaukata. Ina fata an fahimta. Ko a ce na aishi da Allah ku riƙe tsohon nan ku ci gaba da kula da shi, ku daina barin shi yana fitowa. Amma wai in dai kai kuma ka ji abun bakin ciki, wai ko kana sallah ko baka sallah shi ya sa ka aljanna, kuma suka yadda. Ina fata an fahimci wannan abun. Wallahi ba mai ba da aljanna sai wane? Idan ka nema wajen wani kayi mene?
Ka yi shirka, ka yi aikin banza. Na ba ta kun fahimci wannan abun. Allah da shi kyauta. So Annabi Musa aka yi tashi aka tafi, Banu Isra'ila suka tafi. A Annabi Musa sai zama an tura shi ga mafi kafircin kafiran duniya, shine wane? Shine Fir'auna. Ba taɓa samun ƙasar gumin kafiri irin Fir'auna ba. Shi sa Allah da ya kashe Fir'auna sai bar shi zama aya, yana nan har yanzu. Gawar shi tana ana kallanta, ga bidiyon ta nan ma yanzu kala kala ana yi, tana nan kuma ba tare da an sa wani chemical ba, tana nan ba abin da dan Allah ya ce fal yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. Allah ya ce za mu tsirar da kai dan ka zama aya ga suka zo bayan ka. Fir'auna ya wahal da Banu Isra'ila. Sannan game da rayuwar Annabi Musa, wato akwai aya. Annabi Musa, Fir'auna kamar da kuka cewa ya kasance mutum ne wanda ke ya da'awa cewa shi Allah ne, ana bauta masa tare da wasu ƙananan alloli da ya kafa a garuruwa, wasu alloli gumaka ana bauta musu, amma shi ne overall Allah wai shi da ke ta ana rabbukum al'ala, wai shi ne Ubangiji na sama ƙwalƙoluwa, yana nufin Allah. Ina fata an fahimta. Yana nan sai mafarki cewa wayannan Kibtawa, wasu ƙabilar su Annabi Musa kenan, ƙabila Banu Isra'ila kai, za a haifa wani yaro zai kuma kifar da gwamnatin shi. Da haka sai sa doka, duk wanda aka haifa ɗa namiji cikin Banu Isra'ila, in dai Banu Isra'ila ne aka haifa ɗa, to a lokacin Fir'aun tun yana jariri ke cewa a yanka shi. Duk wani jinjiri namiji shikenan, da kin haifi jinjiri namiji kawai shikenan sai ki miƙa a girbe shi kawai. ‘Ya'ya mata fa, ya ce a ba su ta ringa mana hidima, ma samu masu wanke-wanke da wanki da guga. Maza fa, don kar a samu zai girbar da mulkin shi, sai ce sanuqattilu abna'ahum wa nasahayi nisa ba, bai ce fa sanaqtulu ba, nuqattilu, kisa za su ta kashe-kashe. Haka suka ringa yi kuma. Allahu akbar. Idan Allah ya tsara abu jama'a, shi sa wannan sunan Allah wallahu azizun hakimun, wallahi shi sa ya mai mutu da cikin Qur'ani. Allah yana da izza, ba wanda ya sai kara da shi, bai isa ce kaza wani ce a'a ba. Sannan Allah na da hikima, in ya tsara abu very smart, dole kana ga sai abin ya faru, ko kana ko baka so, sai an shammace kama wani abun. Da Allah ya tsara hikimar shi sai ya Annabi Musa, sai an kifa da gwamnatin Fir'auna din, sai Allah ya sa sai maman Annabi Musa ta ɗauki ciki. Bayan ta haife shi kawai sai ta Allah mata ya cewa ta ɗauki ɗan a sa a kwando a je a saka shi a teku kawai. To akwai ruwa yana biya ta gidan, yana zuwa ta gidan Fir'auna. Haffa alfahari ka Annabi Musa, wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsiruna am ana khairu min hadha alladhi huwa mahin wa la yakadu yubin. Ina fatan fahimta. Amma sai ta ce wa ƴar uwarsa, amma ki bi kwandon nan ke na za shi. Ina fatan fahimta. Aka sa Musa akan kwando kuma gar ya gama tafiya, yana tafiya, yana ta tafiya, yana tafiya. Ita kuma iwa tana tabi tana kallo. A'a, kwando gare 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 zai kibe kibe sai ya kwana sai wajen gidan Fir'auna. Inda ruwan ke shigowa gidan Fir'auna sai aka shigo ta shi ta ruwa. Ana zuwa kuma to kaga ba a san ɗan ƙibɗawa ba ne ko na waye ko da Bani Isra'ila. Karan farko inda Allah ya ɓartar da su kenan, a hikimar Allah kenan. Aka zo aka shigo da shi, ana zuwa sai ga jinjiri. Ita kuma dama matar Fir'auna ba taɓa haihuwa ba. Inna lillahi raji'una. Wai Allah ne da mata. Kun gane abin kuwa? Fir'auna ne ya ce shi Allah, ko kuma Allah da mata. Ta yaya? Ina fata an fahimci wannan abun. Ga akwai tirkaniya. Kai duk wanda bata shi so, in dai ga annaba ga masu wa'azi, in ka bata kai kaso, kuma baka da hujja na alkiyama, baka da wata hujja. Da haka aka tsinci Annabi Musa a yanka kar a yanka, to a yanka ai ba a san na suwaye ba, Banu Isra'ila ne ko koya kaza kaza. Matar Fir'auna ta ce ita dai tana son wannan yaro din, tana so. Ta wata kalma cin so ta ce asa an yanfa'ana Aw nattakhidahu walada. Fir'auna yalla bai eh ka bari wannan yaron ka ga ba mu haihu ba. Wai Allah kuma na son ɗa. Kaga duk dirkaniya. Me ya haɗa Allah da mata ballanta ɗaɗa? Ka gani? Ya kamata su gane Fir'auna bai kamata abota masa ba, kuma ai mai tawaye. Amma suka bi shi. Fastakhaffa qaumahu fata'uhu. Ya rena hankalin mutanensa, sukan ga mai biyayya. Ta ce to mu dai muna fatan wannan yaro ya mana amfani, kai ma mai da shi ɗanmu kawai shikenan. To dole da yana jin maganar matarsa. Kun san matan manya sun fi tasiri a kansu. Ina fata kun fahimci wannan abun. Allah kyauta. Akwai labari da aka ba da na bawa bajan gwarzo, in kun san shi kun san shi, muku san shi a wuce kawai shikenan. Allah samu dace. Shikenan aka taho aka ce to yanzu yaro wa zai shayar da shi? Aka ta neman mata masu mene shayi, a ba wannan bai ansa ba, a ba wannan bai ansa ba, sai waccan ƴan uwar shi ta kewayo ta ba shawara cewa to ni ina ganin akwai wata dattijuwa wataƙila in shiro ta don ta ƙware da kaza da kaza. Aka ce a zo da ita, ana neman gidan sarki. Aka zo da ita. To ku ji wani hukunci na Allah fa jama'a, yadda Allah systematically shigo da yaron nan, Allah ya danna Fir'auna ta hanyar matar shi, amma matar ta yi kalmar alkhairi. Shi sa jama'a ina mana wa'azi mu saba da furta alkhairi, mu saba da mene? Furta alkhairi. Sharri ya karanci a bakinmu. Wallahi in kana furta alkhairi zai maka amfani ko kusa ko nesa. Kun ga yadda matar Fir'auna ta ce a sa an yanfa'ana aw nattakhidahu waladan, ba zai mata, za ku ji zai mata amfanin. Ina ba dan za ta musulunta, za ta mutu a musulunci, kuma Allah ha a Qur'ani sai da ba da labarinta. Haka matar Qidmir, wannan sarki na Misra, wadda ta ɗauki Annabi Yusuf, haka ta ce mai gidanta a sa an yanfa'ana aw nattakhidahu waladan. Wannan ai da mu bai shi bawa, gara mai da shi da mu mai da shi da ma kawai mu riƙe shi zai mana amfani insha Allah. Kuma ilai sai dai masa amfanin. Ƙarshe kuma har Annabi su ya zo a ruwan nan mata ɗin bayan mata tsufa kuma. Shi sa mu saba faɗin alkhairi a bakinmu, mu karanta sharri a bakinmu da kuma tunaninmu. Domin an ce sharri aka ce mai shi yake bi ko kare ne mai shi yake bi. To mu saba da alkhairi. Da aka ku saba faɗin alkhairi, wa qulu nasi husnan, ku ringa faɗin maganganu alkhairi. Ki saba da Allah mana albarka, Allah sa albarka, Allah ya shirya, Allah kaza. Ki rage Allah ya tsine, tsinanne shege mar kaza, a rage wannan magana. In ma za a samu a daina, daina gaba ɗaya. Dole ne sai an yi shi a shari'a. Ina fatan fahimta. So Annabi Musa ya zo sai Allah ya sa wannan mata mahaifiyarsa sai ta zo ta bashi nono. Da ta bashi nono kuma sai ya amsa. Aka ce to shikenan ke za ki sha da ɗan Fir'auna. Ikon Allah, kuma ta san ɗanta ne. Sannan kuma za a baki albashin kaza duk wata. Ta ji kuma. To shine ku dubi hikima ta Allah. Yanzu da kuɗin Fir'auna za a ci da Annabi Musa ma. Yawa ya ba da ya so mai sai mai riga, ya sai mai wando, dole sa mai kayan ƴaƴan sarki kuma. Kaga ikon Allah kuma. Amma Fir'auna da ke shege ne, yana ne yana watching ɗin Annabi Musa, yana da shakka akai dama. Wannan yaro ya ga yana ya cika kirki, ya cika kamun kai. Shi kuma ka san mugu bai sai ga mutumin kirki. Shi sa ran da Fir'aun Annabi Musa yana yawo ya zama saurayi matashi wanda yana cikin saurayi, yana yawo sai ta da wani ɗan ƙabilar su Banu Isra'il da wani Baƙibɗe ɗan ƙabilar Fir'auna kenan suna faɗa. Sai ɗan ƙabilar sai ce wa Annabi Musa, da Allah taimaka min, kaga wanda zai zalunce ni, yalla bai ɗan sarki, ai ku ne kaza kaza. Annabi Musa sai zo sai wajen sulhu, ina fatan fahimta. Sai wancan Baƙibɗe ɗan ƙabilar Fir'auna sai mene, sai ya kawo duka wajen Annabi Musa. Annabi Musa da ya sa hannu kawai malam, kun san annaba ƙarfin tsiya ne da su malam, da ya mai one blow seven die kawai sai ya baje sai ya mutu. Ko kaza Musa faqada alaihi. Da Annabi Musa ya nausar kawai sai gama da wannan. Kai kuma mai kawo ƙara sai ka ce ɗauki itacen ka kai gaba, ya gaba. Amma ina fatan fahimta, Annabi Musa wannan abin sai ya dame shi, sai koma yana tuba ga Allah maɗaukakin sarki. Rabbi bima an'amta alayya falan akuna zahiran lil mujrimina. Nemar da kai mun Allah ban zama ina taimakon mujrimai ba, ƙarfi da ka ban taimakon banna da ita ba. Ana nan Annabi Musa sake kewa sai ta gudu wannan dai mutumi din da wani bakin din suna rigima, kuma sai kira Annabi Musa, Musa ka taimake ni. Annabi Musa da ya zo kawo taimako sai ga kai ne na jefa innaka anya kai ko ka zama dan ta'adda, ka zama batacce kuma bai jiya ka yi faɗa da wani, yau ma baka da gaskiya. Ka san in baka da haƙuri sai ka zama wani irin mutum. Shi yasa aka rena ki sai an ga tsokalo ki kowa bai gani sai ki taya ni ta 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 ta. In ka samu wata kishiya ƙwararriya sai ta mutsile ki a duhu ba wanda ya gani, ke kuma sai ki ta taratsi ita. To la jama'a kun gani fa ba abin da ya mata, ta yi mata kuma ma wanda ya sani. Amma ke da baki da kin zo kina ta taratsi sai a ce wannan dai masifaffiya ce wala ita wacce ba ruwanta, amma kullun kanta ake ji. Ina ba ta bace wannan abu, Allah shi kiyaye. Da haka da ya zo falamma arada an yabtisha billazi huwa adu lahuma, da ya zo zai damƙi wancan abokin gaban nasu, sai wannan ya so tona asirin abin da ya faru jiya. Sai ce ya Musa aturi an taqtulani kama qatalta nafsan bil ams in turidu illa an takuna jabbaran fil ardi wa ma turidu an takuna minal muslihina. Oh Musa, tunda Musa ya mai gargaɗi cewa kai dai baka da, kai dai fitinanne ne, sai ce oh kana so ka kashe ni ma kenan kamar na kashe mutum jiya kenan, dama ba so kake zama mutumin kirki a ban ƙasa ba, maɓarnaci ne kai. Kaji ba shi ya kira shi taimake shi, ya zo taimake shi ne kuma. A'a wancan dama ana ta bincike waye kashe mutum a jiya, 'yan sanda suna nan da yasa suna ta binciken waye kisa, ana taka ana taka, kawai sai wannan ya tona shi kenan. Kawai wancan sai gudu ya kai labari wajen fada Fir'aun cewa dama an gano ashe Musa ne ya kashe wancan jiya. Kun fahimta? Sannan Musa bai koma gida ba, yana ɗan rarage fa haka, yana rarage fa kawai. Fasawa fil Madinati khaifan yataraqqab, yana yawo yana ɗan sauraron menene zai biyo baya. To sai Fir'auna nan da nan ya kira majalisa, kaji wani sokon Allah, wai sai ya san shawara, Allah bai shawara da kowa zai abu, ina ba ta fahimta. Nan da ya kira majalisa aka tattauna cewa dama ana zargin Musan nan fa, dama ba mai da shi ne, ku ne ƙwace a ƙyale shi, a maza a kamo shi a kashe shi. To a fadar akwai wani mutumin kirki amma yana ciki ne, don haka duk inda ka ga wasu abubuwa kakkan ga jama'u, ana samun wasu mutanen kirkin amma sukan haƙura su zauna ne kawai, ba don haka suke so ba, saboda suna gan suna karanta masifa. Idan har ka san akwai amfani za ka rage ɓanna, to ba dai ba ne ka fita ka barta ta ci gaba da yi. Kuma zaman shi a fadar ya taimaka. Da ya ji labari an shirya a kama Musa a kashe, sai ya silale sai ruga ya nemi inda Musa yake. Yana nemo Annabi Musa, ya ce ya Musa, eh ina baka shawara ka bar garin nan, ana can ana taron ya za a yi wajen kashe ka. Annabi Musa kawai sai ya fita ya bar garin Misra, ya kama hanya bai ma san da za shi ba. Allahu akbar. To idan Allah na son ka da kai lokacin sai ya haɗa ka da wata masifar kuma. Kun gane? Idan Allah na son ka da wani alkhairi sai ya haɗa ka da mene? Wata masifar. Shi sa Allah ya mana ladabi cewa duk sanda masifa ta zo maka to ka mai da lamari ga Allah. Alladhina idza asabatu musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahama ulaika humul muhtaduna. Duk wanda masifa ta sama ya maza ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ka mai da marin gaba ga Allah duk irin masifar ta same ka. Don haka ku 'yan ɗariƙa muna gaya muku ga karantarwa Allah, ga karanta Ƙur'ani cewa in masifa ta same ku ku ce ku kira Allah ne, ku rabu da Inyasi da Tijjani, ba za su tsina muku komai ba wallahi. Wa mutum zai faɗa ce Shehu Tijjani, ka halaka. Allah cewa ce ka kira ni. Tijjani bai da ikon komai, amma Allah na da iko, ya iya komai. Kaka ce Inyasi, Inyasin bai da komai, shi kanshi bai tsina kanshi komai ba.
Bai tsina kan shi komai ba Inyasi, bai tsina kan shi Tijjani, bai tsina kan shi komai ba. Ba abin da suke iya yi wallahi, wallahi ba abin da suke iya yi. Allah ce ka kira Allah. Da haka ya kuma duk sanda wata masifa da wata jara ta faɗa maki, to ki maza ki dogara ga Allah, ki kira Allah madaukakin sarki, ki mai da lamarin ki ka cokan zuwa ga Allah madaukakin sarki, ki ganda Allah zai baki mafita. Akwai wani malami, na manta wani malami ne nake kallon shi jiya, yana ba da kissa wata mata cewa an bata, an ba mata marayu suna ta wahala. Kun fahimta? Tana ta wahala da yara, an yi nan, an yi nan, an yi kosai da koko da kosai, an yi, ana ta wahala, ta rasa yadda za ta da duniya ta mata kunci. Sai ta buɗe tashar karatu. Ai Malam Abdullahi Abba ne kenan, yawa. Sai ta buɗe tashar karatu. Ina ji shi Malam Abdullahi Abba da mata suka firan ma. Tana buɗe karatu, sai ta ji ana wani malami yana wa'azi, ke baiwa Allah, idan masifa ta same ki, mai da lamarin ki ga Allah, ki lazamci istighfari, Allah zai sa miki fata cikin dukkan kuncin da ya faru da ke. Sai ga to ai wannan da ita yake. Sai ta tara ayin suka ci gaba da istighfari, suna ta roƙon Allah gafara, astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayh, astaghfir. Tana ta istighfari, tana girki ne, ta gama ne, wane ne yaran su ma ta ce su ta tai. Ba wata 6 ba sai ga Allah ya kawo buɗi. Wata 6 ba ai ba, aka yi jarabawa mai irin scholarship da ake ko menene, ɗanta na ɗaya ya fito na ɗaya, na biyun ma ya fito na biyu. Aka duba ga duk sunansu iri ɗaya, sai aka ce a je gidansu. Ana zuwa aka ɗauki nan duk yaran da me nan da nan duk Allah ya buɗe komai gaba ɗaya. To mu saba da mai da lamari, musamman mata suka fara girma, Allah na masu jarabawa galiba. Sai ga an bata da yara, in ba mai gidan ba mai shi bane, ko kuma Allah ya ɗata da wata fitine na kishiya, ko kuma wata uwar miji mara son zaman lafiya. Ban face ku je ku ringa cewa iya miji kansa da abin nan ba. Yauwa, ina fatan fahimta. Yauwa, don akwai matan wai in ka je ne sai a ce wai to bai da kansa dai ko? Kansa ake cewa ko? Ulcer? Ulcer? Baban miji shi baban ne ko uwa ce ulcer? Au, da uwan mijin da uwan mijin dukansu ulcer ne? Mene? Hawan jini. Wato so take kawai ta tsinta a sama. Furi ba wanda ya ce mata kaza ko? To kaga wannan bai kamata ya aure ta ba tun farko ma. Ita ma ba ta samu albarka ba. To ba haka nake nufi ba. Idan Allah ya sa maki jarabawa a rayuwa, ki saba da mai da lamarinki ga Allah. Wallahi idan kuka saba da mai da lamari ga Allah, za ku ji wani irin sauƙi a zuciya da kuke tsammani. Ka ɗauka Allah shine mai yin komai, Allah shi ke buɗe bala'i, shi ke yaye shi. In yi masaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu. Idan Allah ya shafe ka da bala'i, akwai wanda ke iya yaye bala'in ba shi ba? Eh, idan Allah ya kaddara maki matsala, akwai wanda iya yaye maki wannan matsalan ba Allah ba? Allah ma ya fara ƙwarai ce in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu. Idan Allah ya shafe ka da wata matsala, ba mai iya yaye maka matsalan sai Allah madaukakin sarki. Sai ce wa in yuridka bi khairin fala rada li fadli. Idan kuma Allah na nufinka da alkhairi, ba wanda ya sai hana wannan alheri zuwa wajenka. Kuna ji na? To mu samu aqida cewa Allah ne ke yi, Allah ke hanawa, kuma komai yana hannun shi, mu dogara ga shi gani. Shine Allah ce man yatawakkal ala Allah, duk wanda ya dogara ga Allah, Allah ya ishe shi, Allah ya san mai masifan shi. Allah kyauta. To mu koma kan karatun kissa da muke yi. Annabi Musa sai ya fita, bai san da shi ba, Allah ya kore shi daga garin Misira. Saboda mene? Zai mai da shi wani cikin manyan mutane. Annabi Musa ya kama hanya, tafiya yake, tafiya yake, sai ya je can wajen Madiyana. Da ya je Madiyana, ya tadda inda ga wata rijiya a kulle, ya zauna bai san kowa ba. Ki kalli wannan bala'i da Annabi Musa ya shiga. Ya bar uwar shi, ya bar ƴan uwan shi, suwa sai koma ya zauna kawai a gindin bishiya. Yana ta tunanin me zai yi, ina za shi, ya za a yi, yana ta can sai ya ga wata rijiya, ga 'yan mata guda biyu sun kaɗo awakinsu da shanu, suna ɓeye, suna ta, suna ta, suka zo sai ga rijiya, Sai suka koma suka tsaya cirko cirko ƴan mata. Yana jira ga sun buɗe rijiya suna ta ba dabbobi abinci ruwa haka, sai ga wannan kuma sun tsaya gashi sun daɗe ba su ba. Sai ta je ce, bayan Allah, eh, me yasa ba ku ba shayar da dabbobin naku ba kuma tun ɗazu kuna tsaye a wajen nan? Suka ce ai ka ga mu mata ne, buɗe rijiya ba za mu iya ba, kaza da kaza, sai ƴan sauran mazaje in sun zo shine suka buɗe ma sai mu samu shayar da namu dabbobin. Na fata an fahimci wannan abun. To shine Annabi Musa nan ya tashi ya buɗe rijiya ya ci gaba da mene, ya shayar da dabbobin. Da ya gama shayar da su kuma ya ce to Allah ba da sa'a. Sai kuma gindin bishin shi ya zauna yana cewa rabbi bima anzalta ilayya min khairin faqirun, ce Allah ina buƙata wajen alkhairinka, ina kaza kaza. Su kuma suka tafi sun ga kayan aiki, suna zuwa suka ce baba kunnen ka nawa? Ce biyu. Yawwa, yau mun ga al'ajabi, wani bawan Allah ne ya mana kaza ya mana kaza, mutumin kirki, bai tambayi ko sisi ba, kuma bai mana wani irin magana ta banza ba, ya kuma gindin mishi ya zauna. Baban ya kuma ce ku je ku kira shi, dama muna neman ma'aikaci. Ana zuwa shi kenan aka kira Annabi Musa, aka ce ana tafiya, ɗaya ce ta zo kiran shi, tana zuwa ta kama hanya, suna tafiya suna tafiya, aka ce sai shara ɓanta ya buɗe haka, ba fa sima bag ba ne fa, sima chest ba shi ba ne fa, ina fata an fahimta. Show me mene? Oh, shin ba maganar show me bag ko menene ba, a shara ɓanta ne kawai dan ɗaga sai gani, sai ya ce bai Allah dakata lafiya, sai ce bari in shiga gaba, ki ɗauki dutse in za a yi kwana dama ne ki jefa, in hagu ne a jefa, mu je garin. Dirka shi. Allah shi da mu wannan zamani, ai kaga in su Musa suka zo sai su mutu kenan. Ina fata fahimta. Haka aka je, to kaga ta ga ƙarfin tsiya a can, nan kuma ta ga amana da gaskiya. Ana zuwa suka tattauna, bawan Allah daga ya ce wallahi daga Misra nake, garin Fir'auna, Allah ya tsaye za su kashe na gudu kaza da kaza, shine sai na zo nan wajen ban san kowa ba. Ya ce to babu komai, kaka ji komai, na jauta min qawmi zalimin, ka tsira baka da matsalan. Kun fahimta? To dama ya kira shi biya shi ne. Sai ɗaya daga cikin 'yan matan ta ce to ita kuma ta ga wajen zama kenan, ko ba haka ba? Ya abatista a jirhu, baba ka ɗauke shi kwadu goma na, sai ringa taya mu kiwo da kaza da kaza da sauransu. Inna khaira man ista'jarta alqawiyul amin, mafi alkhairin wanda zaka ɗauka kwadugo shine mai ƙarfin aikin da zaka sa shi, sannan kuma da ke kana da aminci akan abin da zai yi, shi kuma duk ya haɗa baba. Ina ba ta fahimci wannan abin. To kaga shi tsoho ya gane abin da ke nufi kenan ko? Domin wannan aka biya shi tafi na ta samo shi kuma. Da haka iyaye aka ce halarsa su nema maza ƴaƴansu mazaje. In ta ga wani mutumin kirki ko da ɗan dabara ne haka, wancan je ki kaiwa na kaza, a ɗan haɗa wani ɗan connection haka misali, ko ba haka ba ne ba? Yawwa, je ki kaiwa na kaza, kai kaiwa na kaza kaza, je abin nan. Kan ta kama ma ka je keke da keke din, ce wani eh cikin ‘ya'yana kaza ko kuma kaza kaza ina so za maka ɗaya daga cikinsu misali haka. Ba fa laifi ne a shari'a ba. Eh, ke kuma ka zo a ce an ba da ke, an ce wani zo da ke ce ni wallahi ni gaskiya ba zan abin nan ba, an ga talla na amin wulakanci. A'a, ba wulakanci ba ne, babanki zai sai maki daraja ne. Mai yiwuwa wajen garin lalibe ki je ki kamo sago. Kun san sago ko? Maciji. Ki je ki samo maciji, mai ya maciji yake mai kyau haka, kale kale ya gan shi, ki je, amma guba ce tare da shi. Me ki je ki kamo wanda baki sani ba, amma babanki ko mamanki inda mutane ki ba su baki na banza ba. Ina ba ta fahimci wani abu. Ko da yake na ga masifa ta kai masifa, ƴan mata ga su nan a TikTok suna masifan ma, na ga wata na cewa ita zai abun ma dai in ma sadakin nan dai ya zama dole su za su irin biyan ma a sadaki. Na ce to mu ba inda muke ba dai, kuma ba kafarai ba ne. Suna nan suna ta tallan kansu a bidiyo ne wane ne ga sanan. In ka je Kano ga sanan wajen aurar da 'yan mata zawara, sai ka samu hoto ya fi guda 100,000 kaza ga sanan sun kawo sun suna neman mazaje ne. Amma baban ki ya da maki kin ce ke an wulaƙanta ki, eh wace ce wace ce. Don haka baban a nan take yanke hukunci cewa inni uridu an unki haka ihda ibnatayya hataini, Zan aure maka da ɗaya cikin matan ƴaƴana guda biyu. Ba da ce ita ba ta yadda ba, ba dai bayyana mana ko wace ce ba, amma zahiri kamar wace ce wadda ta taho da shi ɗin nan kenan. Amma sadakin da tsada. Nawa ne sadakin? Ala an ta'ajuna samaniya hijaj, za ka yi min kwadugon shekara 8, shine sadakin. Ina fa in atmamta ashran wa min indika, amma in ka cika ka kai shekara 10, to wannan kai kaga dama, amma basic kuɗin basic sadakin shekara 8, za ka yi ta kiwo hannun shekara 8 har zuwa 10, amma ka ga dama 10. Sai ce to cikin biyun dai wanda na zaɓa dai za an Musa sai bai yanke ce 10 ko 8 ba, amma za a ci gaba. Haka dai aka yi, ya auro annabi. Ana nan ne kuma da ya gama kuma sai zama zai ɗauki matarsa zai koma Misira ne, ina ne, sara bi ahalihi, ya kama da matai zai tafi kenan. Suna tafiya ne, Annabi Musa ya zo wajen wurji haka sai hango wuta can daga nesa kuma ana sanyi. Sai ce to bari in ku ti zauna a nan wajen, inni anastu nara la'alli atikum minha bi qabasin aw ajidu ala nari hudan. Ya ɓata hanya bai san shi ba, ya ce bari in je ko in samu ku ɗan ɗushi da za ku ɗan ji ɗumi. Kun ga da ake magana da mata kenan a musulunci, ina fatan fahimta. Ana ba su lafazin jama'a saboda mene? Girmama mace, kuma ita ce uwar jama'a. Ce ku zauna nan wajen, zan je in kawo muku rushi, kuma mai yiwuwa ma akwai wanda yana mana hanyar za mu bi a wajen. Ashe kira ne aka yi masa. Yana zuwa wajen wutar shi kenan da Musa sai ya ji kira kawai. Ina fatan fahimta. Da ya ji kira cewa Allah yana ga masa cewa inni ana Allahu rabbul alamin, ne Ubangiji talakai kaza da kaza. Ina fatan fahimta. Shine Annabi Musa aka ce to ga alama ma, jefa da sandarka ka gani. Ya jefa sai ga ta zama maciji. Aka ce ɗauka, ya ɗauka, ya ga ta zama sanda kuma. Aka ce sa hannunka hammata, ya sa hannu, fito da shi, yana kyalli kamar rana. Aka ta bashi ayoyi. Ina fata an fahimta. Shikenan aka ce to yanzu kuma an baka assignment na annabta, ka je fir'aunan da ka gudowa ka koma kai mai wa'azi. Ka wannan taron ara da ka da yawa yake mala. Ka koma ka je ka wa fir'auna wa'azi, ka gaya masa cewa shi ba Allah ba ne, Allah shi Allah ɗaya ne, kuma ya tuba ya bauta wannan Allah ɗin. Amma fir'auna da girman kan tsiya, in an je ka gaya masa magana mai laushi, ka tausasa magana wajen magana da shi. To shi na nan Musa ke cewa to ai ya Allah ban da fasahar magana, ina da ina da kaza, ga fushi ga kaza. Annabi Musa yana da fushi. Yake nan Allah ya ce sai ya ba shi Haruna din, shine wa habna lahu min rahmatina akahu Haruna nabiya. Aka ce su tafi, aka je kuma suka tafi Fir'auna da wa'azi. Duk inda aka Fir'auna sai kwana, duk inda aka Fir'auna sai kwana, duk aka Fir'auna sai kwana. Sai ringa ƙoƙarin yanzu faɗan ba wai shi ba, yana jawo mutane har da tambaya, to yanzu ka ce ni mu mun halaka, mu ba mutanen kirki ba ne, mu kaza kaza, in ba mu kaza mu shiga wuta, fa ma ba al-qurunil ula, iyaye da kakannin su duk ka ce in wuta ne kenan. Kun gane? Kaga shubha kenan ko? To kun gane duk yan bid'a ko banda ta ko haka suke, sai samu wani waje da su sa wawaye su fahimta kawai, masu ƙaramin hankali, sai su fito da abin fili, sai su danna gaskiya ƙasa. Ku duba abin da malamin Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Bauchi yi, ya ce baya neman taimakon fir'ai. To ma ce da su fir'auna ba mamaki, baya neman taimakon Inyasi, baya neman taimakon Tijjani, baya neman taimakon Abdulkadir, bai neman taimakon Shehu Dan Fodiyo. Sai ce kai ko manzan Allah baya neman taimakon shi in ya shiga bala'i, ko manzan Allah bai neman taimakon shi. Kun fahimta? Yanzu duk mai hankali mai ilimi wanda yake da addini lafiya ba wata matsala a wannan abu. Shine waɗannan da kuke ganin su masu girman Tijjani, Inyasi, wane ne, kai ba su ba, su da suke mene, hatta wanda shine overall gaba ɗaya Amma shi ba Allah ba ne, shi ma ba a neman taimakonsa idan aka shiga bala'i. Sai ka ce shi kenan ya muna nabi ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, la ilaha illallah, manzan Allah ake wulakantawa, ya nuna ɗan izala ba sa san annabi. Kaji.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam fa ni ina ganin ma fa shehinnan su suka goya ma baya suka koyi da annabi, saboda in an taba annabi shi kaɗai ba sa magana.
Shine ai baka ji ba, ai shi ita magana dama ba ta annabi bace. To shi dan dariƙa ya damu da Allah ne ma? Ai bai ma damu da Allah ba, lantana annabi. Wallahi duk ƙarya ne, duk abin da suke faɗa a baka ne. Na gaya muku ran nan cewa mu ne masoya manzan Allah sanar gaskiya, mu ne duk abin da manzan Allah yake muke ƙoƙari sai mun yi koyi da shi, dan Allah ya ce mana laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, lalle manzan Allah zama abun koyi mai kyau a gare mu. Shi yasa an za mu yi sallah ko tun daga tada iqama sai mun ga wanne ne manzan Allah yake yi. Kun gane? Ya manzan Allah ke sa a kira sallah, ya ake tada hannu. Kaga haka da muke zami sallah Allahu akbar ko haka, to hadisi ne zo mana hatta ƴan yatsun da kaga mun haɗe su haka sun kalli sama. Wannan abin da gani to daga manzan Allah muka samu, muna da hadisi akai. Amma je ka je ka sami su ka gani, in mutum zai sallah sai wani tashi rigiza yana lilo haka, ya saki riga duk ta yi datti, sai ka ce Allahu akbar, aka ce Allahu akbar, ba zai ce Allahu akbar ba ma, Allahu akbar, Allahu akbar. Ko sallah sun iya? Ba su iya sallah ba ma. Amma mu ne muke sallah irin ta manzon Allah sallama, tufafinmu a kamancece ne mu ne muke barin gemu. Duk waɗannan matsaya ta masu hutu ba mai gemu a cikinsu. Kowanne shi wani baban impossible ka je ka kamar ɗowan yara ya suɗa gemu, kuma shi mai san manzon Allah ne. A ina ke san manzon Allah? Aka ce annabi Muslim na rawaito hadisi Bukhari, annabi yana da cikakken gemu, kuma ya ce a bar gemu ka a cire shi, a datsa gashin baki. Annabi na da gemu. Za mu zo mu kanta su Taha. Annabi Haruna shi ma yana da gemu. Annabawan Allah gemu gare su. Amma ku kun suɗa gemu, wa ku ne musu ya manzan Allah. Shi wancan da ke ku kuma mai san manzan Allah ba ne. Kun bar wandan kuna jan ƙasa. A auren ku ba sunna, a mu'amala ku ba inda kuke koyi da manzan Allah. Da haka sai aka juya maganar, yadda Fir'auna ya juya maganar nan ya jawo hankalin wawaye, haka suka juya malam magana cewa wai yayi rashin ladabi ga manzan Allah. Ina fata an fahimci wannan abu. To in aka ce za a yi wannan sai a lissafin rashin ladabin da aka ce yayi da kun da kuke wa Allah. Ina fata an fahimci wannan abu. A nan garin na ga muku nan fa, a nan ga a Najeriya ne aka samu wanda yake ana maulidi Inyasi, ya ce wai a maulidin Inyasi da yake ana halara, ana cin kasuwar zamanin Inyasi ne, wai da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam zai taso daga kabarinsa, ya ce baban Muhammadu, ya ce Annabi Muhammad daga Madina ta zo kabarinsa, wai ya zo wajen maulidin, idan bai bi Inyasi ba sai sun taka wuyan manzan Allah fa. Wai mai wannan magana zo, wai shi zai ga, wai zai ce, wai shi ne zai ce wai an muna labi a ga manzan Allah. Mai irin wannan kazantar fa. Ina fata kun fahimci wannan abu. Wanda ya zagi Allah, a nan fa aka yi waƙa. Aka yi waƙa cewa Allahu la ilaha Shehu Barhama, Shehu bai haifa ba, haihuwa ta sakarya ne. Lam yalid wa lam yulad Shehu Barhama. Shehu yawa shi Shehu shi ya sana'anta shi, shi ya kwaba shi, shi ya kaza da kaza da kaza, shi kadai yake Barhama, shi yake bauta, shi ke sallata da kaza. In ma ba ku gane ba dai ku gane haka. Inna lillahi raji'un. Wannan zai wai har zai ce jama'a an zagi annabi. Shi wannan fa ya gama ciwo Allah mutunci gaba ɗaya. Amma zai ce jama'a ana zagin manzan, an taɓa janabin manzan Allah. Me aka taɓa? Shi fa malam yayi bayani ne na daraja, yana so ya fidda musulmi daga shirka ne. Ce nake yanzu muka yi katin cewa ga Allah ake mai da komai gaba ɗaya. Ai ba magana ta bace, Allah ne faɗa. Allazina za asabatu musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abinda Allah faɗa kenan. Kuma a aikace haka annabi yayi, haka sauran annabawa suka yi. Yanzu Annabi Musa da muka karanta cewa da gari ya mai zafi, me ya faru?
Ina fatan fahimta. Fasaqa lahuma thumma tawalla ila dhilli faqala rabbi bima anzalta ilayya min khairin faqirun. Wajen wa Annabi Musa ya koma? Wajen Allah, cewa ya Allah, ina da buƙata alkhairinka, ya Allah, Allah ka sauka mun da alkhairinka. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi ma idan kace me yake yi? Allah ke roƙa. Ko tun sanda aka ji yaƙin Badar, annabi ya ga rundunar kafare ga ta can him, sabansa kuma fa ‘yan tsurut. Sai gan aka yi wannan karawar akwai matsala. Annabi ya alwala, ya je yi sallah, yi sallah, sai ɗaga ce ya Allah, ka taimake ni, ka taimaki wani jama'a, idan ka bari aka kashe mutanen nan ba za a mota maka a bayan ƙasa ba. Ya Allah, ina roƙonka, ya Allah. Yi ta magiya. Babban abokin shi Abubakar na kusa, sai ce ya Rasulallahi, ce Abubakar ya ce ba Allah ya maka alƙawarin cewa zai baka sa? Ce haka ne Allah ya ce Allah zai zarta maka alƙawarin da ya maka. Sai annabi ya ji ƙarfin gwiwa. Amma duk da haka can kuma daren nan gaba da annabi ya sallah ba, addu'a yake. Amma wani sai ya ce maka wai a roƙi Yasi ko kuma wai a roƙi Annabi Muhammad. Annabi Nuhu shi ma da ta kace me yake yi? Ba Allah ya roƙa ba? Suka mai kafirci, suka mai izgilancin, suka mai kaza da kaza, ƙarshe sai ya koma ya roƙi Allah Maɗaukakin sarki. Ina fatan fahimci wani abun. Dukkan annabawa ga sunan Allah suke roƙa. Don haka baya halasta a roƙi wani da ba Allah ba. Shi sa muke so mu kafa muku wannan aƙida a zukata cewa Allah kaɗai ake nufa da al'amari gaba ɗaya. Ina fatan fahimta. Sai su wawantar da hankalin mutane cewa wai ai to magana ce babu ladabi. Me rashin ladabin? Amma ku magana in simple statement kun kasa fahimta ko? A balaga akwai wanda abu ke faɗa. Idan ka san magana wannan zai faɗa, ana faɗinta da yadda za ta isa ne, shine balaga a magana, shine fasaha, ka isa magana da ta shiga. Amma an muku da yare mai sauƙi ku fahimta ba, dole a fito da abin ƙara ku fahimta. Annabi ma yana yin haka. Ina fata kun fahimci wannan abin. Don haka ba war shi ladabi da Malam Idris yi. Wai mutum ma da ya kashe rayuwar shi da dukiyarsa akan gina addinin Allah, wa waɗannan suna su tashi. Ka je ka samu makarantar Malam Idris Al-Aziz Bauchi, masallacin da kuɗin shi gina, ya sai filin, ya kuma gina masallacin hawa ɗaya. Yana da asibiti da ya kai hawa uku, ya fi girma masallacin nan hawa uku, asibiti na musulmai ne gaba ɗaya. Ga makaranta da ya gina, masallacin juma'a juma'a bai san iyaka adadin wanda ya gina ba, duk da suke saboda a yaɗa addinin musulunci. Wai wani kawai wani ba ta karkare kawai sai ce wani mutum wai bai san manzon Allah. A shi da ya samu kuɗin sai ya tara shi da 'ya'yansa. Amma kuma duk wanda da ya samu kuɗi da jinin shi da rawar shi tana kan addinin musulunci, wai sai ce wancan bai san Allah, wai shi shine mai san Allah. Wallahi wannan zalunci ne. Amma kamar da muka ce, yadda malamai suke faɗa, la tasabu sharran lakum. Dama mu muna farin ciki ma da aka tono wannan maganar. Dama ƴan uwanmu ƴan izala sun yi bacci, ƴan uwanmu ƴan izala sun mene? Sun yi bacci, ba sa karanta da tauhidi din. Har faɗa ake da su, suka samu wani saurayi ya tashi yana maganar tauhidi, a bauta Allah shi kaɗai, sai ce mu fa ba ma son ta da rigima, muna zo lafiya da ƴan ɗariƙun nan. Mun gode Allah da yasa aka taso da wannan dagaga tana ana fama. Yanzu ai ga nan kishi ya sa sun tashi gadan-gadan suna abin. Amma sau nawa aka zauna nan aka je wani bawan Allah Albanin Wadi, wani ɗan uwa ne da ke garin Wadi, a garin sai yana kantar da aƙida, yana magana kan tauhidi da abin nan, yan ɗariƙa da shi'a suka haɗa kai aka zo, wai da aka je zama wajen sarki har da yan izala fa a ciki. To kaga irin ta kai Albani, kai kaga irin ta, muna zo lafiya da mutanen nan, a daina irin katin ta da hankalin nan. Wai yan izala ke faɗin wannan maganar. An kai wannan lalacewar. Su Malam Balawla ya kama san da wannan abin, su Malam Kabir Gombe ya kama san da wannan magana cewa yan uwa yan izala kai har a nan garin Zaria an kai da lalacewa da hadda shugabannin izala din suna inkarin a karanta da tauhidi, a faɗa da bid'a. An kai ga wannan halin. Ina fata an fahimci wannan. Amma alhamdulillah, tunda an tsokalo wannan magana, Allah saka mana da alkhairi.
Su ma yan ɗariƙa suka kai ƙara suka tara rikici, su ma Allah saka musu da abin da suka yi. Ina fatan fahimta. Mun ji daɗi suka tsolo corona magana ɗin. Mai yiwuwa ahalin suna sa farka su ga cewa to akwai sauran aiki fa a karantar da mutane aƙida ta gari da tauhidin Allah Maɗaukakin sarki. Ina fatan fahimta. An wa gargaje masallatai fa har Ahlus sunna. Dama su yan ɗariƙa ba littafin tauhidi ƙwara ɗaya da aka samu suna karantarwa. Amma mu ne ke, amma Ahlus sunna aka samu a gari fa sai Riyadu Salihina, Dariqu Salihina, Minhaju Muslim shine kawai suke karantawa. Kitabu tauhid din fa ana karanta shi ana murgudewa wai da sunan ɗanɗanon tauhidi din. Saboda mene? Wa ana so a sa hikima. Kana nufin za mu zo za mu ƙarasa gobe. Da Annabi Musa Allah ya ce da shi faƙula lahu ƙaulan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Allah ya ce da Annabi Musa da Fir'a da Haruna su ga Fir'auna magana mai sauƙi, mai yiwa ya tuna ko kuma yi tsoron Allah. Allah ya sa su yi magana mai sauƙi ko? Sun yi ko ba su yi ba? Sun yi. To za mu ji irin maganganun da suka ga Fir'auna. Ashe cewa ka sa magana mai sauƙi ba tana nufin a ƙi faɗin gaskiyar ba ne ko kuma a lalata gaskiyar, ba haka take nufi ba. Allah samu dace. Ana tana lokaci ya ƙure, za mu ja burki a nan insha Allah ta'ala, sai in Allah kai mu gobe sai mu tashi akan ku haƙuri mun dan ba da kissa ce ta Annabi Musa. Na san mata da yara akwai san kissa, ina ba ta fahimta. Allah samu dace. Kuma kissa tana da fa'ida sosai. Za mu ja burki sai Allah kai mu. Abin faɗa dai Allah ka ba mu lada, laifukanmu da kurakuranmu kuma Allah ka yafe mana. Allah ka sa aljanna firdausi ta zama komanmu. Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka ji iyayenmu da kakanninmu da dukkan al'umma musulmi, ka ji kan malamanmu da malaman malamanmu. Allah ka mana kiya cika ka sa mu gama lafiya. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bi baina baina ma'asiyatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bi jannataka, wa min al-yaqin ma tuhawwinu bi alaina masa'ib ad-dunya. Wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahaytana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tharna ala man zalamana, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Yaya? Kuma cewa da karatun
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام.